Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato kamar yadda yake tambayar da kai, ita jarrabawa ba ta ga hannun kowa, tana hannun Allah mai tsarki da ɗaukaka. Allah da ya halicce mu shine yake ba mu rayuwa gwargwadon yadda ƙaddarawarsa take. Ɗan adam ba abin da ya isa ya yi maka. Duk abin da ka ga ya faru, to sai an yi muwafaƙa da ƙaddarar Ubangiji. Hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa law jitama'atul insu wal jinnu ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Da aljanu da mutane gaba ɗaya za su taru sai sun cutar da kai, wallahi ba za su iya cutar da kai ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara. Kuma Annabi ya ce law jitama'atul insu wal jinnu ala an yanfa'uka bi shay'in, mutum da aljanu su taru gaba ɗaya duk duniya su ce sai sun amfanar da kai, ba za su iya amfanar da kai ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta suka yi muwafaƙa. Saboda haka shi musulmi kullum yana daga cikin rukunai na musulunci an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ka yi imani da ƙaddaran duk abin da ya same ka daga Allah ne. In alheri ne ya same ka daga Allah, in sharri ne ma ya same ka daga Allah ne. Yana da rukunai na imani a rayuwar mutum kullum ya zama mutawakkilun ala Allah, mai dogara ga Allah. Saboda haka idan irin wannan jarrabawa ba mu ne farko ba, idan an ce shugaba ne yake haddasa abu, to mutane guda biyu a duniya ba a yi adalai irinsu ba bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine shugaban adalai na duniya gaba ɗaya. Bayansa kuma an yi mutane guda biyu wanda su kuma ba a yi adalai irinsu ba. Akwai Umar bin Khattab, akwai Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz saboda adalcinsa zamanin da yake mulki, adalci kawai yasa kura a jeji za ta shiga cikin awaki ta wuce bata kama su ba, saboda tsabar adalci, saboda kowa yana ba shi hakkinsa. Umar bin Khattab saboda adalcinsa yakan fita ya yawo da daddare domin ya ji ina ne ake jin yunwa ya taimaka, ina ne wanda suke kukan ba su da wasu abubuwan rayuwa ya ba su. Saboda adalcinsa har ya kai ya shiga wani gida suna shan giya, sun ɓuya suna shan giya. Ya shiga gidan yana cewa Allah ya kama ku, su ma suna Allah ya kama ka. Dalili ko shine su suna da hujjan cewa ai Allah ya ce in za ku shiga gida ku shiga min abwabihim, ta ƙofofin gidan. Amma shi Umar bin Khattab da ya shiga sai ya fito musu ta bayan gida. Saboda haka suka ce ka in mun saba ma Allah, kai ma ka saba ma Allah. Saboda haka shi yana yin haka ne domin kar ranar tashin kiyama Allah ya kama shi da laifin a zamanin da yake mulki wani ya kwana bai ci abinci ba. A haka har aka waye gari Umar bin Khattab ya je ya samu wata mata tana soya tsakuwa akan wuta, ba abinci, yara suna kuka. Ya ce mata ba za ki kai kuka wajen Amirul Muminina ba? Ta ce wannan wani Amirul Muminina, wannan azalimin shugaba ya bar mu da ya yi kaza kaza. Ita bata san Umar bin Khattab ba ne. Ƙarshen ta ya bata nan ya ce da washe gari da safe ta je fada ta samu Amirul Muminina zai taimaka mata. Da ta je fada sai ta ga mutumin da ya zo gidanta da daddaren nan shine Amirul Muminina Umar bin Khattab. Ya zama cewa da kansa yake ɗaukan buhu a bayansa a je a dafa wa yaran nan abinci a basu su ci. Wannan shine abin da shugabanci ya ƙunsa. To amma duk da haka a zamanin Umar bin Khattab saboda tsabar matsi da ƙunci da wahala, sai da Umar bin Khattab ta kai ga matsayin in kai sata ma ba za a yanke ma hannu ba. Dalili ko shine ya ce wanda ya yi satar abincin nan ba sana'arsa ba ne, wahala ne ta sa shi satar. Saboda haka sai ya ɗauke hukuncin yanke hannu saboda rangwantawa mutane, don an kama ka da sata, kai ba sana'ar ka ba ne, ba aikin ka ne sata ba, ba aikin ka ne zalunci ba, wahala, tsabar wahala ta sa ka har ka je ka ɗau kayan mutane. Don haka Umar bin Khattab ya ce ba maganar yanke hannu, sai dai in abin ka saci abin da ya fi ƙarfin abin da za ka ci na neman arziki, to wannan shine za a yanka maka haddi, a tabbatar da haddi a gare ka. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa musulmi, ƙunci da matsi ba yana daga shugaba ba ne, yana daga gare ku ne. Idan kuka gyara sai Allah ya gyara muku. Wani lokaci wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba su haihuwa ya gagara, in sun haihu yaya ma sai su mutu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ta istighfari, ku ta istighfari, Allah zai kankare muku zunuban ya yaya muku. Wasu sun zo sun ce ya Rasulullahi, damuna ta tsaya ba ruwa. Manzo Allah ya ce ku koma ku yi ta istighfari, Allah zai kawo muku ruwa. Wasu sun zo sun ce ya Rasulullahi, kasuwanci abu ya tsaya, ba maganan kasuwanci. Manzo Allah ya ce ku koma ku yi ta istighfari, wannan shine zai taimake ku.
To shi sai ya karanta musu ayoyin da Allah yake cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin waja'al lakum jannatin waja'al lakum anhara. Sai Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Saboda duk abin da kuke yi, duk wani hali da kuka samu kanku a ciki, in kunci ya kunci, ku koma wajen Allah, ku yi ta istighfari, kuna tuba, kuna gyara a halayenku, kuna gyara ayyukanku. Idan Allah ya taimake ku, sai ku ga shugaban ma ya gyaru. Amma in aka zauna ana ta zagin shugaba, ba kwa istighfari, ba kwa neman gafara, ba kwa tuba zuwa ga Allah, ba ku daina luwaɗi ba, ba ku daina maɗigo ba, ba ku daina auren junanku ba, maza su auri maza, mata su auri mata, ba ku daina ba, ba ku daina halatta haram ba, ba ku daina abunan magudi ba a rayuwa. In zaɓe za a yi, wanda aka zaɓa ba shi ne za a baiwa ya ci ba. Waɗannan muyagun abubuwa duk da kuke yi, laifinku ne, ba laifin shugabanku ba ne. Ku gyara tsakaninku da Ubangiji. Idan kuka gyara tsakaninku da Ubangiji, Allah mai tsarki da ɗaukaka sai ya tausaya muku kuma ya gafarta muku kurakuranku, ya raya muku ƙasarku. An yi zamani a ƙasar nan za ka iya tafiya daga nan Jimeta sai ka tafi har Bauchi da ƙafa ba tare da kana tsoron kowa ba, in ba namun daji ba. Yau an waye gari nan da Ngurore in magariba ta yi kana shakkan tafiya. Saboda menene? Saboda ƙasa ta ɓaci. Ko alaƙar ku da Allah ba ta da kyau. Ba kwa tsayawa ku yi istighfari, ba kwa tsayawa ku ƙasƙantar da kanku zuwa ga Allah, ba kwa tsayawa ku tuba zuwa ga Allah. Sai ya zama abubuwan duk da yake faruwa kuna jingina wa shugabanni. Ai shugabanni ne suka yi kaza, ai shugabanni ne suka yi kaza, ai shugabanni ne suka yi mana kaza. Maimakon ku koma zuwa ga Allah ku ƙasƙantar da kanku. Saboda haka wannan aiki ne na malamai. Wajibi ne malamai su ja hankalin mutane a koma zuwa ga Allah, kuma malaman su gyara ɗabi'arsu su kansu yanda mutane za su rinƙa sauraron wa'azinsu. Domin ko da za ka yi wa'azi, idan kai mutane suna maka kallon ɗabi'arka kai ma ba mai kyau ba ce, to ko ka yi wa'azin mutane ba za su ji ba. Amma in ka gyara alaƙarka da Allah, ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a, ka zama mai kyakkyawan hali tsakaninka da maƙwabtanka, tsakaninka da mutanen garinku, tsakaninka da mutanen ƙasa, kowa yana da ɗabi'o'inka, to sai ka ga in ka yi wa'azi za a yarda da wa'azinka kuma za a karɓa. Sannan su kansu shugabanni, idan kuka tsaya da ƙafafunku a matsayinku na malamai, kuka tsaya da ƙafafunku, ba ruwanku da kwaɗayin abin da yake hannunsu, ku tsaya ku gaya musu tsagoron gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu babban jihadi da ya wuce ka tsaya a gaban shugaba ja'iri ka gaya masa gaskiya ko da zai halakar da kai. Wato Abu Hurairah yana cewa ausani khalili bi an aqula al-haqqa walau yuwaddi ala nafsi. Abu Hurairah yana cewa masoyina ya min wasiya na faɗi gaskiya ko da wannan gaskiya za ta jawo a cire min kaina. In dai gaskiya ne kan na ji shakka in faɗa. Hausawa kuma suka ce wanda yake faɗan gaskiya komai taka ja masa ya biya. Saboda haka ita gaskiya ba a cewa gaskiyarka ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. So saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa musulmai da ma wanda ba musulmai ba su koma zuwa wurin Allah. Duk abin da kake bauta in ka yi imani da shi, to ka koma wajensa ka roƙe shi. Mu musulmai mun yi imani da Allah mahalicci, shi ya halicce mu, shi ya halicci komai. Duk abin da ka gan shi a bayan ƙasa Allah ne ya halitta shi. Kai kanka Allah ya ce da kai da abin da kake aikatawa duk mu muka halicce ku. Saboda haka mu musulmai mun yi imani da Allah, mun yi imani da duk manzannin da Allah ya aiko su tun daga kan Annabi Adamu zuwa ga Annabi Isa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun yi imani da su daga Allah ne. Shi yasa duk wa'azozinmu muke jan hankalin mutane su yi imani da Allah, su ƙara tabbata da yarda da Allah da ya halicce su, wanda ya halicce su ba tare da ya nemi taimakon kowa ba. Ya ce kun faya kunu. In Allah yana so ya abu, in ya ce kun, ya ce zamo, kawai sai dai kaga abun ya zama. To saboda haka Allah mai tsarki da ɗaukaka ya halicce mu, ya kawo mu wannan ƙasa, bai halicce mu kuma don koma ba sai don mu bauta masa. Saboda haka maganar cewa ka ɗora wa hakkin wani abin da Allah ne mai yi ka ce wani ne ya yi, to ka saba ma Allah. Duk abin da Allah zai neman taimako, ba ana ka nemi taimako a wajen wanda ya halice ya abin wanda aka halice ku da kai da shi, duk halittan ku aka yi, amma abin da zai iya. Kai ne da kayanka ka ɗaure kaya ka ce wani taimake ni ka ɗora mu a kaina. A'a, taimake ni ka ɗora mu akan jakin nan. A to taimake mu ka ɗora mu ɗora kayan nan akan motar nan. Kaga wani abin da zai iya ne.
Amma abin da ya zama gaibiya, aiki ne na Allah, in ka nemi taimakonsa a wajen wani ka halaka. Allah shi wanda ba a ganinsa da idanun nan shine mai taimako ɓoye da bayyane. Saboda haka muna fata mutanen ƙasa Najeriya a tsaya da addu'a, a tsaya da roƙon Allah, a daina zagin shugabanni, a daina ƙananan maganganu akan shugabanni. Mu koma zuwa ga Ubangijin da ya halicce mu, mu tuba, mu gyara halayenmu, mu daina luwaɗi, mu daina maɗigo, mu daina caca, mu daina shan giya, mu koma zuwa ga Ubangijin da ya halicce mu ta istighfari. Duk abin da muka yi, Allah ya yafe mana. Idan muka yi haka, Allah zai taimake mu kuma ya gyara mana rayuwarmu, ya ba mu abin da za mu ci, darajar mu ta dawo, komai namu ya zama yana nan normal. Muna fata 'yan uwa musulmi za su saurari wannan nasiha kuma za su yi aiki da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.